Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Chelsea na zawarcin ɗan wasa Nico Williams. Paris Saint-Germain tana duba yiwuwar zawarcin ɗan wasan gaba Rafael Leao, yayin da ake sa ran ɗan wasa Kylian Mbappe zai tafi a kaka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba za ta amince da tashin ɗan wasa Ferran Torres ba a kaka. Ƙungiyar Real Madrid na son tura ɗan wasanta na tsakiya Arda Güler a matsayin aro a kaka, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen da Tottenham suka nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan. An ba da rahoton cewa ɗan wasan mai shekaru 18 yana neman lokacin buga wasa a ƙungiyar ta Real Madrid. Sai dai manyan ƙungiyoyin Spaniya na son a ara musu ɗan wasa Arda Güler. Rahoton ya nuna cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da Leverkusen za su iya ƙulla yarjejeniyar aro da matashin ɗan wasan, yayin da ita ma AC Milan kuma take neman zawarcin ɗan wasa Arda Güler bayan da nasarar da ta samu lokacin da ɗan wasa Diaz ya zauna a ƙungiyar a matsayin aro na kaka 3 a ƙungiyar ta Italiya. Yanzu haka ƙungiyar ta AC Milan na son a ara mata ɗan wasa Arda Güler domin shi ma ya ci gajiyar ƙungiyar ta AC Milan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Chelsea na zawarcin ɗan wasa Nico Williams. Ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao, Nico Williams, yana cikin 'yan wasa wanda Arsenal da Chelsea suke son ɗauka a 'yan kwanakin nan. Ɗan wasa Williams mai shekara 21 ya ƙulla sabuwar yarjejeniya da ƙungiyarsa. Ɗan wasan da ya ja hankalin manyan ƙungiyoyi a Spaniya irin su Barcelona da Real Madrid kafin ya sanya sabon kwantiragin shekara 3 a watan Disamba. An ba da rahoton cewa ɗan wasa Nico Williams shine ɗan wasa da ya fi dacewa da ya koma buga gasar Premier, amma kuɗin siyansa zai kai kusan euro miliyan 50. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba za ta amince da tashin ɗan wasa Ferran Torres ba a kaka, a cewar jarida Mundo Deportivo. Sai dai ɗan wasan gaba na ƙasar Spaniya yana da ƙwallaye 11 kuma ya taimaka an ci huɗu a wasanni 32 a kakar wasa ta bana, kuma yana sanya sabuwar rayuwa a Camp Nou. Sakamakon haka, ƙungiyar na neman ci gaba da riƙe shi yayin da take ƙara kuɗaɗe daga sauran 'yan wasa da za su fice daga ƙungiyar ta Barcelona. Paris Saint-Germain tana duba yiwuwar zawarcin ɗan wasan gaba Rafael Leao yayin da ake sa ran ɗan wasa Kylian Mbappe zai tafi a kaka don tashi kyauta zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. PSG na neman yiwuwar maye gurbin 'yan wasan gaba, sai dai majiyoyi sun bayyana cewa sun gano Leao mai shekara 24 a matsayin zaɓi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, kuma ƙungiyar sun yi iƙirarin cewa shine babban burinsu a yanzu haka. Yayin da PSG ke zawarcin Leo a kakar da ta gabata bayan tafiyar Lionel Messi da Neymar, inda ta yin bai cimma ruwa ba, musamman ma saboda Mbappe ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta Faransa. Sai dai kuma ganin yadda yanayin Mbappe da ke shirin tashi a ƙungiyar PSG za ta iya ƙara jarabtuwa da siyan ɗan wasan a lokacin da za a buɗe kasuwar musayar 'yan wasa, duk da cewa har yanzu babu wata alaƙa tsakanin ƙungiyoyin biyu. Ɗan wasan na Portugal Leo ya jajirce a kakar wasan da ta gabata, inda ya zira ƙwallaye 16 sannan ya taimaka aka zira ƙwallaye 15 a dukkan wasannin da ya buga. Duk da haka, ya sha wahala wajen sake buga wannan kaka. Leo ya zira ƙwallaye uku ne kawai a gasar Serie A, kuma an rawaito cewa har yanzu yana da alaƙa mai ƙarfi da AC Milan.